Na ga ta kaina. Babi na 58. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma, mutum da kansa yake gina lahirarsa. Idan ya gina da kyau, ki ga da kyau. Idan ma baki gina da kyau ba, Umma, ke kaɗai zaki zauna a kabarinki. Ki guji hawayen wanda kika zalunta. Dan idan ya barki da Allah, wallahi sai Allah ya saka masa. Ko ba jima ko mu daɗe. Umma, wallahi akwai rayuwa bayan mutuwa. Waɗanda suke kwance a kabarinsu, kar ki gansu a kwance ki ɗauka bacci suke yi. Wallahi rayuwa ce suke yi mai tsayi, cike da irin rayuwar da suka yi a duniya. Wala khairan ko sharran. Umma, ki rinƙa sallah, ki rinƙa azumi, ko za ki samu haske a rayuwarki. Ke kuma Safiya, ina tausaya miki wallahi. Dan ke wace ce, baki san ya gaba za ta kasance miki ba. Na san halinki gaba ɗaya, daga auren da kika yi kika fito, ya ishe ki ishara. Ki gane ba akan daidai kike ba. Duniya gidan aro ce, duk sharrin da kika yi ko wanda zaki saka a yi, wallahi zai dawo kanki, ko ba jima ko ba daɗe. Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ki yarda makamanki. Allah ya yi aure bai ƙare tsakanin Yaya Nasir da Na'ima ba. Ki sanya musu albarka su koma su zauna. Idan baki sani ba ki sani. Yaya Nasir yana ɗauke da hawan jini tunda kuka siyar mai da gidansa yake fama da ciwon ƙirji. Umma, Nasir ɗin nan ke kika haife shi, ya kamata ki tausaya mishi. Iya abin da kika masa ma ya isa. Ni zan tafi Umma, ga wannan ba yawa, zan rinƙa leƙo ku akai-akai. Daga haka Tijjani ya miƙe ya fice daga gidan ba tare da ya ko kalli Safiya da ta sadda kai tana tsine masa ba. Hajara kuwa kamar wacce aka sa wa gam aka liƙe mata baki, haka ta bi Tijjani da kallo. Yana fita Safiya ta ja uban tsaki tana kawai dan an ce su kawo kuɗi ya hau wa'azi sabida tsinannen rowa. Ke kuma Umma sai kika yi shiru kamar baki da baki. Ta ya duk abin da Na'ima ta mana za mu ƙyale ta? Korar mu fa ta yi daga gidanta. Yaya Nasir ya zaɓe ta a kanki da ya rabu da ita, har ya gwammace ki masa baki ke da ɗanki wata ta ƙwace miki shi. Ni dai kar ki sake ki saurari wannan Yaya Tijjanin, bakinsa ɗaya da Yaya Nasir. Na'ima tana ganin haka za ta ce ta ci galaba a kanki. Hajara sosai maganganun Tijjani suka shige ta, hakan ne yasa jikinta yayi sanyi. Idan akwai abin da ta ji ba daɗi bai wuce Nasir da ta zalunta ba ta hanyar siyar masa da gidansa. Amma Na'ima kam ba abin da za a yi ta ji tana son ta, dan abu ne kamar ya tsaya mata a maƙohon zuciyarta, har sai ta fito da shi za ta ji daɗi. Fitowar shi kuwa shine ta samu cikar burinta akan ganin bayan Na'ima da take ganin ma duk halin da take ciki yanzu ita ce sila. Maganganun Safiya kuma ya ƙara tunzura ta. Tana ganin tabbas idan ta bar Na'ima ma ta ci galaba a kanta. Abu ɗaya ne ta san za ta yi shine ta daina takura wa Nasir akan Na'ima, amma fa Na'ima sai ta kwashi kashinta a hannu. Sannan sallah da azumi da Tijjani ya bata shawarar ta rinƙa yi, za ta rinƙa yi, dan babanta cikakken musulmi ne mai addini. Ko kafin ta haɗu da 'yan ƙungiya tana sallah, shigarta ƙungiya ya sa ta daina sallah, amma yanzu za ta ci gaba da sallah da duk wani abu da musulunci zai yi na ibada, tunda ba ta cikin ƙungiya yanzu. A taƙaice Safiya sai da ta ƙara taso da maganar ƙudurinsu akan Na'ima da ta ga Hajara ta yi wani sanyi. Tsabar baƙin hali da mugunta, ita ta ci gaba da neman kuɗin da za ta kai wa bokan da zai mata aiki akan Na'ima. A cikin irin wannan halin ta haihu, inda ta samu ɗa namiji ta saka masa suna Bashir. Tunda Safiya ta haihu, duk rayuwarta ba abin da take so sama da Bashir ɗanta sosai take cin burin inganta rayuwar Bashir, amma tana burin tarwatsa rayuwar yaran Na'ima. Ko 40 bata yi ba, ta samo wani gida ta fara aikatau, duk wai don ta samu kuɗin da za ta kai wa boka ya mata aiki akan Na'ima. Don duk wani motsin Na'ima ta sani, duk da tazarar da ke tsakaninsu. Hajara kuwa ita ma tana nan akan bakanta akan Na'ima da 'yarta Zahira, amma bata matsa can kamar yadda Safiya ta matsa ba. Don abinci ma wahalar samu yake mata. Ɗan aiken da Nasir da Tijjani ke mata ma, idan Safiya ta ƙwalla ido ta ga kuɗin, to Bashir za ta kashe wa kuɗin. Tana ji tana gani bata isa ta yi magana ba. Na'ima, ban fasa addu'o'ina akan yarana ba, ban kuma takura kaina da tsawon lokacin da Nasir ya ɗauka bai leƙo mu ba. Duk da Nasir yana raina, ina so na ji ko lafiya yake, ga yaransa da ke bala'in takura min da tambayarsa. Balle Nadiya da har sai ta haɗa mata da bugu wani zubin take ƙyale ni. Sadaka kuwa bana wasa da shi, dan in dai zan.
Kallon da Safiya ta yi wa Zahira sar ƙirjina ya buga. Gashi Zahira girma take tana ƙara zama kyakkyawar budurwa. Kullum sai an aiko ana sallama da ita. Bakina har gajiya yake wajen cewa bana barin ta zance. Kuma masu neman Zahiran manyan mutane ne masu kuɗi, daga mai mata sai samari. Yau da ya kasance Alhamis, ina zaune a tsakar gida ina yankewa Walid farce, shi da Rahima. Zahira kuma tana kicin tana girki. Nadiya kuma tana wanke musu uniform ɗinsu. Tana ta zabga surutu. A cikin surutun nata na ji tana, "Ɗazu fa na ga Anty Safiya a gefen makarantar mu tana leƙo mu, tana ganin na ganta ta ɓuya da sauri." Cikin faɗuwar gaba na ijiye rezar hannuna. Ina, "Kin tabbata Anty Safiya kika gani? Nadiya, ba mai kama da ita kika gani ba?" Tab Umma, ita na gani mana, sau uku kenan ina ganin ta. Idan ta ga na ganta sai ta ɓuya. Mantawa nake ban gaya miki ba, sai yau na tuna. Haka kawai na ji hankalina ya tashi. Dan ni na san ba alheri ne yake kai Safiya makarantar yarana ba. Har na ɗan saki jiki da na ga an tafi shekara ba abin da ya biyo baya. Kuma abin da ya bani mamaki bai wuce yadda take zuwa makarantar ba. Lura da ba unguwarmu ɗaya ba. Dan Isuhu ya bani labarin suna zaune ne a can tsohuwar unguwarmu. Dan yana yawan zuwa gidan su anti. Duk ina da labarin zaman da suke yi a can da haihuwar da Safiya ta yi, da aikatau ɗin da take yi. Ita kuma Umma na siyar da ƙosai a bakin titi. Labarin Nasir ne kawai bani da shi. Zurfin da na yi a tunani ya sa sam ban san Nasiru ya shigo ba. Sai ihun yarana na ji suna ihun murnar Abba. Gaba ɗaya zuwa suka yi suka rungume shi. Sun ma ƙi bari ya ijiye manyan ledojin da ya shigo da su. Ni kuwa ido kawai na zuba masa. Ina kallon sa. Ba laifi ya ɗan ciko ba kamar kwanaki ba. Kuma har ga Allah na ji daɗin ganin sa. Ido muka haɗa, ya ɗan saki murmushi. Yana, "Hajjaji mai gida, zan iya shigowa ko na koma?" Ban ce masa komai ba, don na san magana ce yake gaya min a fakaice da sunan gidana ne bai isa da gidan ba. Har kan tabarma da nake kai ya ƙaraso ya zauna. Yaransa suka ja manyan ledoji gabansa. Ashe har da kayan abinci ya taho mana da shi, manja da doya da su dankali. Ledojin kuma kaya ya siyo wa su Zahira. Ledar Walid kuwa daban yake, don Walid ma ɗora shi yayi akan cinyarsa. Ni na san a yaranmu gaba ɗaya Walid na daban ne a zuciyar Nasir. Yanda nake jin kamar Zahira ita ma ta daban ce a yarana. Kuma ba komai ya jawo hakan ba sai hankalin Zahira da yanda take nuna tana tausayina. Ba ni da babbar ƙawa ma da ya wuce Zahira. Yanzu tunda abu ya dame ni ina gaya mata, ko bata iya bani shawara ba, ina jin sanyi a zuciyata. Ko ni sai da Nasir ya ciko min leda da kaya, na kuma ji daɗi sosai. Sai da na yi da gaske na nuna masa ɓacin raina, ya daina ce min mai gidan. Ba mu samu keɓewa ba sai da yara suka yi bacci. Muka hau hira, na dawo da maganar dalilin da ya sa na ƙi bari ya zauna a gidana. Sabida yaranmu ne ba komai ba. Shi ma ya ce min, ba don kin bijire ba ma da ban samu wannan aikin ba da nake yi ba. Da ke shigo min da kuɗi ba. Don a gaskiya ranar da na bar nan na ji haushin abin da kika min. Ban kuma ɓoye wa Tijjani komai ba na gaya masa. Ya ce min kar na damu, na miki uzuri. Ba laifinki ba ne, dole ta sa kika min haka. Na yi haƙuri har sai kin huce sai na dawo. Ya kuma nuna min ƙila yanzu idon su Umma na kaina, na ɗaga ƙafar kar na zo ɗin. Da shawararsa na yi amfani nake kwana a kamfaninmu kamar wasa. Mai gidanmu ya min tayin aiki a kamfaninsu da ke can Abuja. Ya kuma bani ɗan matsayi saboda riƙon amanar da ya ce ina da shi. Da wannan na koma Abujan na fara aiki, ya bani ɗaki ɗaya nake kwana a can. Ke kaɗai ce bana yi wa aike, don na san kina da kuɗin da zaki kula da yaranmu. Amma ina yi wa Umma aike, na kuma rinƙa tara kuɗina har sai da na ga sun ishe ni na zo gida. Na duba ku, muka kwana biyu na koma. Kin ga dalilin da ya sa ma kika ga na kwana biyu ban leƙo ku ba. Ba ni da burin da ya wuce na samu kuɗi na siyi fili na yi gini Na'ima. Ina son na gani ma ina da gidan kaina. Sosai na yi murna da aikin da Nasir ya samu da ke nuni ana ɗan biyan sa albashi. Na kuma ji daɗi da ya kasance ba a garin nan ya samu aiki ba. Don na san ko bibiyar mu Umma ke yi za ta ji ba a gidana yake zama ba. Zuwan Nasir ya mantar da ni batun ganin da Nadiya ta ce ta yi wa Safiya. Sai da Nasir ya yi sati kafin ya shirya ya ce min zai je ya duba Umma, don gobe yake son wucewa. Sosai na ji daɗin ci gaban da Nasir ya samu. Kamar na ce masa ya ɗibar wa Umma mai da su doyan da ya kawo mana.
Na kuma fasa don bana son masa shishshigi. Yanda baya mun maganar Umma, nima bana son na masa maganarsa. Nasir kuwa a lokacin da ya isa gidan jikinsa ne ya bi yayi sanyi da ya ga yanda Hajara ta haɗa gidan sama da ƙasa. Ta ma ƙi amsa gaisuwar da ya mata. Don a ranar da ya dira garin Kano sai da ƙawar Safiya da ke unguwar su Na'ima ta bata labari, Saude, da ita ma kasancewar bazawara tana aiki a wani gida da ke kusa da gidan da Safiya ke aiki. Da biyu Safiya ta ƙulla ƙawance da Saude don ta rinƙa gaya mata komai akan su Na'ima da yaran nata. Cikin ikon Allah kuwa sai halinsu ya zo ɗaya ta mugunta da bala'in son malamai da bokaye. Saude ta tsani Na'ima ne saboda ta daina bata bashi, domin tana karɓar bashi ba dare ba rana. Na'ima tun tana kawaici har sai da ta daina bata bashin. Don idan Saude na da kuɗi wani shagon take tafiya, idan kuma bata da kuɗi sai ta taho shagonta. Bashin da ta daina bata sai ya tsaya wa Saude a wuya. Ba iya wannan ba, ‘'yarta da ke sa'ar Zahira, Maimuna, da ajinsu yake ɗaya, sai Zahira ta fi Maimuna kyau da ƙoƙari. Sai hakan ya ƙara hassasa tsanar da take yi wa Na'ima. Safiya na mata maganar Na'ima ta karɓi maganar da hannu bibbiyu. Hassada da ƙyashi ya sa ita ma take son ganin bayan Na'ima da ta mata fintinkau. Idan sun tashi daga wajen aikatau, gidan su Safiya take zuwa ta hau ba su labarin, ai ta ga Na'ima yau, ta ga kaza, ta ga kaza. A haka Hajara da Safiya ke samun labarin duk motsin da Na'ima ta yi da 'ya'yanta. Washe garin da Nasir ya dira garin da sassafe, ta je gidan su Safiya ta hau ba su labarin zuwan Nasir da lodin kaya da ya dawo da su. Na'ima cikin a-kori-kura ta karkace ta ƙara gishiri da magi. Sosai Hajara ta ji ranta ya ɓace, ta hau jiran zuwan Nasir, amma ke ko gezau Nasir bai zo ba. A haka take kwana da baƙin cikin zuwan Nasir gidan Na'ima, ba tare da ya waiwaye ta ba. Ba abin da ya ƙona mata rai kamar uban kayan da aka ce ya kai wa Na'ima. Wato ita tana nan tana soya ƙosai a rana, Nasir kuma ya tare a gindin Na'ima. Safiya kuwa a gefe zuga Hajara kawai take akan ta ci mutuncin Nasir. Sai gashi Nasir bai tashi zuwa ba sai da ya kwashi kwanaki 7, a rana na 8 kuma haka ya zo musu babu ko leda a hannunsa. Nasir kuwa jiki a sanyaye ya ce, "Umma, ko akwai laifin da na miki ne?" Girgiza masa kai ta yi tana, "Ba wani laifin da kai min Nasiru. Ya wajen aikin? Ya wajen su Na'ima, yaushe ka zo ne?" Da zuciya ɗaya Nasir ya ce, "Kwana 7 kenan da zuwa na Umma. Na ɗan yi ziyarce-ziyarce, gobe zan koma, na ce bari na zo na miki sallama. Da fatan saƙona yana isowa wajenki." "Eh, yana isowa wajena kam. Ashe kwana 7 ka yi a garin nan, amma sai yau ka zo ganina? Kuma da ka tashi zuwan sai ka taho haka?" "Yi haƙuri Umma, na yi laifi. Abin da ya sa ban zo da komai ba, dama kuɗi na yi niyyar baki, shi ya sa ban taho da komai ba." "To ya yi kyau Nasiru." Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta rinƙa ƙudurta abubuwa a ranta. Nasir kuwa banza ta ba wa ajiyarsa, sai da ya gaji don kansa ya ciro kuɗi mai ɗan yawa ya ijiye mata a gefenta. Yana, "Umma, bari na koma. Ina so na je gidan Tijjani, akwai maganar da za mu yi. Gobe zan koma insha Allahu. Allah ya ba da sa'a." Daga haka bata ƙara cewa komai ba ya tashi ya fita. Safiya da ke laɓe a ɗakin kusa da su, ta faɗa ɗakin tana, "Mai na gaya miki Umma? Wallahi Na'ima ta ƙwace Nasir. Yanzu ya fara samun kuɗi, a madadin ya kawo miki, sai ya rinƙa kai wa shegiyar Na'ima da take da uban kuɗi. Kin san kuwa Saude ta ce min layi ake yi a gidanta, masu son wannan shegiyar 'yar tata mai kama da aljana. Haka suke ciccika ledoji suna kaiwa gidan. Mu kam muna nan a wahalce, kina siyar da ƙosai." Cikin baƙin ciki Hajara ta ɗau kuɗin da Nasir ya bata, tana, "Haɗa da kuɗin nan da kike tarawa, kiga idan ya kai, ki je gurin mutumin nan ya mana aikin nan. Ni da ɗana ta raba mu ta ƙarfi da yaji, za ta gane shayi ruwa ne. Maza je ki duba min kuɗin nan, idan sun kai gobe da sassafe ki tafi wajensa." Cikin murna Safiya ta jawo gwangwanin kuɗin da suke tarawa, ta fito da kuɗin ciki ta haɗa, ta ga kuɗin ya isa, ta hau murna. Da ƙyar ta yi bacci saboda tsananin mugunta. Da asuba suka ɗau hanya ita da Saude. Sai da aka daɗe layi ya zo kansu. Cikin mugunta Safiya ta karkace ta hau gaya wa boka buƙatar ta akan Zahira, 'yar Na'ima da ta tsone mata ido. Sau uku tana zuwa makarantar don kawai ta ga waɗanda ke mu'amala da Zahira. Sai kuma abin ya zo a daidai. Makarantar su Zahira ɗaya da 'yar Saudan. A gajiye suka dawo gida, suna dawowa suka samu Hajara suka hau kora mata jawabi kamar haka.
Umma, kin ga abin da ya ba mu kamar yadda na faɗa miki. A yi mana aiki akan Zahira. Ta rinƙa sata kamar ɓera. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance.